Shi musulunci na da wani miza daban.
Na'am.
Duk yanda gwamnonin da shugabannin suka kai, in ka duba kurakurensu, ka sake duba kuma alherin da suke ginawa.
Alheri. Allahu akbar.
Saboda musulunci na da wani abu, ina da kishi a zuciya wanda ya ce Allah ɗaya ne.
Na'am.
Duk yadda aka kai,
Na'am.
duk yadda ka kai kake gansu, inda akida ya tabbata cewa Allah ɗaya ne, to suna abin da za su ba kariya na addinin, ko su mutu kai za su yi.
Na'am.
Farkon da za a kaddama da wannan shari'a musulunci, ba irin yaƙin da Obasanjo bai yi ba.
Gaskiya ne.
Gwamnoni mu tara su ya ce kara yi, amma wani ya tashi shi ya ce da shi kare sake yin wannan magana, shi sun yi.
Na'am.
Don Allah ne hace su, kuma dokan kasa ya ba su dama. To yanzu ka lura, in za ka zagi dan wanka, ka fara masa addu'a tukun.
Gaskiya ne.
Dubai yanzu ba wanda ya ce da wani gwamna dole shi ya shari'a, amma dukkansu yanzu suna kafa hizba.
Ƙwarai, tabbas.
Suna kafa hizba saboda sun fahimci aikin hizba zai kawo masu zaman lafiya.
Tabbas.
Yanzu ƙwaya ake sha da iskanci da karuwanci da kashe-kashe da sata waya.
Ƙwarai. Tabbas.
To sun yarda cewa jininsu ina da izza, ina da matsayin da zai iya taimaka.
Na'am. Gaskiya ne.
Kaga a nan Kano,
Na'am. Na'am malam.
da ka lura abin da hizba suka yi na irin tsarin da wasu suke so su kawo na karuwanci da iskanci, an sha ana bincike a kamar su saboda fasada ake so a yi.
Ƙwarai. Tabbas.
Yayin da mutunci arewa shine ba yi zurfi a cikin faskanci ba. Zina haɗari ne, luwati a haɗari ne, madugu haɗari ne, shan ƙwaya haɗari ne.
Gaskiya ne. Haɗari. Na'am.
To kaga daman da gwamnan Kano ya ba 'yan hizba, za a gan aikace 'yan hizba Malamin Daurawa da
Shi.
shehi na abin nan na jin dana Malam Mujahid.
Allah Malam Mujahid.
In ka gan ƙoƙarin da suke yi yadda su kwaɓe waɗannan abubuwan, ka san Allah na gaban su, ba abin da za a iya biya su.
Allahu akbar.
Dama shi malamin tina yaro yake fama da kishi a jini, shi kuma
Allahu akbar. In ana gado ma to ya gama Dr.
gado
Mujahid ya gada.
Mujahid dama daga gida aka doko.
Allahu akbar. Allahu
Tun ka gan yadda yaran suke ƙoƙari su gan su hana munkari a haɗe da gwamnati, to shi ka farko hana ƙwaya, na biyu faskancin, na uku zuba da gini.
Allahu akbar. Na'am.
Ba sa wasa suna yi kuma duk waɗannan sha samu goye bayan gwamnati.
Na'am.
Saboda ka gwamnan muna maka addu'a, muna jinjina maka, ka gan ka goyi bayan 'yan hizban nan alheri ne da jininka, alheri ne da kanka, alheri ne da duniyanka da lahiranka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kakarin ka duba Sokoto,
Ƙwarai.
abin da ake yanzu zai burge ka.
Na'am malam. Allahu akbar.
A ɗana ya sunan wannan Dr.
Na Dr. Jabir Sani Mai Hula.
Jabir Sabo, Dubayin da yaro yake sayawa akan zance hizba.
Na'am. Gaskiya ne.
Suna duk gwamna ya ba shi dama ne, kuma suna da kishin ga abin da suke, kuma suna da malamin za su taimaka su Professor Mansur da sauran 'yan uwa.
Ƙwarai, tabbas. Ƙwarai. Mansur. Na'am. Na'am, na'am.
To mu gode ma Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yanzu kuma ka duba jihohin daga Bauchi ne da yanzu Yobe ne da Katsina, ko ta ina
Yobe da Katsina a kusan a lokaci ɗaya suna ta na'am sosai.
suna mayar da hankalin cewa ba sa son munkari a garinsu, a kasansu.
Ƙwarai, tabbas.
Muna masa addu'a, Allah Ubangiji taimake su, Allah ya masa kariya.
Na'am. Amin, amin, amin. Amin, amin.
Abin da suke yi Allah suke wa kansu. Ba yanda za a yi matasa su lalace ba karatu, shi fasikanci, shi zina a zaman lafiya gare.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To goye bayan 'yan hizba da training, amma abin da ake so suna buƙatar training da kayan aiki da ilimi.
Na'am. Gaskiya ne.
Da ilimi shine kashin bayan tafiya.
Na'am, na'am. Gaskiya ne.
Su yi ƙoƙari su gan Hizban na ana ba su ilimi, ana ba su yadda shari'a ce a yi.
Na'am.
Amma wallahi riba na gare su.
Na'am.
Ko ta ina yanzu arewa, daga Bauchi ne, daga Zamfara ne, daga ko ta ina za a gan a Katsina, abin nan Jigawa yanzu, in ka gani da gwamna ya siyo motoci, kaddamarwa ne bai yi ba.
Na'am, na'am.
Amma duk a shirye suke.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shi ka duba kuma Jigawa, abin nan Katsina, ko ta ina za a gan kowa shirye yake ya hana munkari. Shi hana munkari kuma shi ne zai sa zaman lafiya kasa. Saboda muna gaya yan uwa, kar siyasa ya sa kana tsine ma dan wanka, siyasan ku ba ɗaya ba, ka zage shi, ka la'ance dan wanka. Musulmi na da haƙƙi a kanka. Yayi bai daidai ba, ka masa addu'a.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka ringa duba abubuwan da suke yi. Kai mulki shi ka samu, ka gan ka sira, shine zaka zage wani. Amma duk abin da yake akwai, in ba ka hau ba, ka yi hankuri.
Allahu akbar.
Waɗannan gwamnonin namu ko suna da kurakure, ku duba, ku ringa ba shawara na aiki alheri, ku ringa ba shawara na son juna da son al'ummansu.
Na'am.
Ya fi muku alheri da tsine masu da zagin su da la'ana. Ba daidai ba ne, ba jinin mu ba ne wannan.
Na'am.
In ka lura yanzu, wala yau da na ga yadda 'yan Hizba nan Kano suka fara hana munkari, za ka yi farin ciki a kan kallawo don an bari. Ba abin da yake lalata kasan na yanzu kamar ƙwaya.
Na'am.
Kuma kwayan kuma gashi ya hadu da faskanci. Shi kwayan shine gya mutane zuwa faskanci da kashe-kashe da faskanci da zina.
Na'am.
To amma tun da gwamnonin sun ba 'yan Hizba dama, Allah ya ba su kuma dama duniya da lahira. Duk wanda ya taimaka jinin Allah, Allah ka taimake shi.
Na'am.
Ta muna duk gwamnonin baki ɗaya muna maku addu'a da abin da kuke yi.
Na'am.
Kuma Ahmad Yarima, Yarima Bakura, har mu mutu ba zan manta da wannan bawan lamba.
Na'am. Allahu akbar.
Dan adam kan kuskure.
Na'am.
Amma irhaman da Allah ya jefo ma wannan bawan Allah ya kawo waɗannan tunanin gyara al'umma kan addinin Allah.
Na'am malam. Na'am.
Allah ya gyara rayuwarsa kafin ya bar duniya.
Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin.
Duk kurakuren da ya yi, Allah Ubangiji mai da shi daidai.
Amin, amin, amin.
Da kuma Zamfara ƙoƙarin da suke da sauransu, a sai a gani an jaddada a zance Hizba.
Na'am.
Kaga Hizba ba za a gani suna wani bala'i da komai ba, a'a, hana munkari ne. To amma abin da yake tare da su wannan kayan aiki da kuma bita.
Na'am.
Akwai yan da suke da ilimi kamar Yushau naka.
Eh, ƙwarai.
Takhassusin sa muna da dakatira daga su yi karatu a waje.
Na'am.
Abin da suka yi shine hana munkarin.
Ƙwarai.
Da usulubin za a hana munkar da manza abin da manza Allah ya yi.
Ƙwarai.
To muna kira gwamnoninmu, tun da Allah ya za ku bar zancen siyasa.
Na'am.
Siyasa Allah zai ba ku dama, amma daman da kuka samu kuke so ku gina addinin ku kuma ku hana munkari, Allah Ubangiji gina ku kuma ya sa ku ku dace.
Na'am, amin.
Saboda haka na karfa gwamna Kano abubuwan da ya yi. Wala yau na ganyen da ake hana mu, na yi farin ciki.
Allahu akbar.
Na yi farin ciki.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuma kai malamin ji na maka, Malam Aminu, na maka addu'a Da shi abin nan,
Da Malam Daura. mataimakin nashi.
Mataimakin nasa da ma shehu shehu nawa.
Na'am malam.
Allah ya ba ku girma na wannan hana munkarin ya zama maku alheri duniya da lahira.
Amin. Amin.
Wallahi muna maku addu'a kuma Allah ya shirye mu na Kano, abin da iyaye suka riƙe a jini, Allah ya sa Allah ya karɓi mu akan wannan.
Amin.
Yaran kuma da Allah ya gyarbe su da shaye-shaye da faskancin da wasu suna kasa. Malam, kana ji wanda mata wansu na manya, matan manya na wansu, yadda suke so su hada fitina da bala'i, su ringa hada fitina da jawo ƙananan yaran mata a ringa kai su Abuja da ringa yi faskanci da su. Yanzu abin da Hizba suka sa gaba kenan. Yanzu rayuwa miya daɗi, kin auri babban mutum, shi ki duba rayuwanki, me sha'awa, me sha'awa, me Allah bai muku ba, shi kuke su ku lalace ya'yan mutane. Ku ringa ɗauka yaran mata na kai su Abuja a hada su da ma'aikatan da sun samu kuɗi sun rasa yadda za su yi da shi. Dabbobi. Me zina? Zina miki nawa ne? Ba ka jin cewa ka cuce 'ya'yan mutane, kai ma kana da yara. Me yasa kuke so ku lalace kasan da zina? Me yasa kuke so ku lalace kasan da yaran da Allah ya ba mu? Zina haɗari ne.
Ina daga cikin abin da dole amma Ibn Foji addu'a. Wannan abubuwan zuwansa da yi waɗannan abubuwan ya rage barna a ban kasa.
Allahu akbar.
Shi zina kuma ya shiga gari, wala lalace kasa yake yi.
Gaskiya ne.
Muna fata gwamnonin namu da wanda sun yi niyya suna hizba da wanda ba su da niyya, Allah ya taimake su.
Amin, amin.
Kuma yan wa komandodi na hizba su saya su sa abu a gaba, ba za a iya biya su ba.
Allahu akbar.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Kuma muna kira Malam Ishau da abin da Allah ya bai wanda Allah ya bashi da sauran yan wanda suka karatu su talla a wuraren da aka kafa hizba, a ringa taimaka akan wannan abu. Duk komai shi da ilimi.
Gaskiya ne.
Malam Umar, duniya ba za a zaman lafiya ba shi da ilimi.
Sai da ilimi, gaskiya ne.
Muna masa addu'a wanda ba su kaddamar da abin na hizba na su kaddamar, alheri ne za su taimaka jami'an tsaro kuma kawo zaman lafiya. Illa yana da yawa, kwayan nan da faskanci da kuma irin neman matan da ake yi da kuma kulle-kulle sharri a kasa wanda ba mu sani ba. To Allah ya kare mu. Ka ga yaro ya fito ra'ayi ne siyasa, ya gin dan wansa facin su ba ɗaya ba, shi sa dan wansa yana ta zagin sa. Me ma ka Sabanin wani na son Atiku, shi wani isa shi a gaba ita zagin don me yake sa Atiku.
Saboda kawai saɓanin.
Wani na son Tinubu, shi dan wai sa shi a gari na zagi. To ai wannan ba wayewan kai ba. Doka ya ba kowa dama so wanda yake so ya zaba, amma ka ga mutum tun da facin su ba ɗaya ba, shi sa shi a gaba yana ta zagin sa, kaga wannan wayewan kai ma babu, kuma shiga hakkin mutane ne.
Gaskiya ne.
In kana ganin dan wanka yayi facin da baka so, lalashe shi mana, ka fahimta da facin da kake so yi don ku zama, amma ka sa shi a gaba shi zagi shi la'ana.
Kaga ba zai ma taɓa fahimtar ka ba, balle har ku dawo ku dunkule ku zama abu ɗaya.
na zai fahimce ka. waye don mai wannan zai zabi wannan, wannan zai zabi wannan, waye za a siyasa ce an ba kowa dama yi, amma kana da wanda kake gani mutum kirki ne, to ka kudaita da mutane ba ne, ba zagi da la'ana ba ne. Kuma da zagi shugabannin namu ba addinin mu ba na addinin mu ya hana kwata-kwata zagi shugabannin da aka kalawa ba shi da wani ma'ana. Ku taimaka shugabannin da addu'a da nasiha, shi ka san ya gyaru, amma tsinewa da ake yi baya kawo mana alheri.
Gaskiya ne.
Baya kawo mana alheri, Mala Umar.
Na'am.
A ringa tsine ma mutane, ba zai kawo alheri ba.
Gaskiya ne.
Ba ka gani
Na'am.
ni alaman da nike gani.
Na'am, Sheikh.
In ka duba wutar NEPA, akwai alama sinuwa ciki.
Na'am. Wannan bakin al'umman da aka yi ta yi tsinuwan sai ya kama abu.
In an ɗauki wuta,
Allah ya muku kaza, Allah ya
Ana ɗauka wuta ce Allah ya tsine ma 'yan wutan nan, Allah ya tsine masu. Kaga duk wanda ya zo alkaro zai gyara wuta, shi a gan kuma daga baya koma baya.
Abin ya fi ƙarfi.
A daina tsine ma gwamnati, a daina tsine ma'aikata.
Subhanallah.
A yi addu'a Allah ya sara. Ka gani tsinuwan na baya kawo alheri. Duk wanda ya yunkuro zai abu, shi a gan tsinuwan kuma ya so ya zama katanga.
Na'am.
Akwai gwamnatin da zai zo ya ce baya so ya gyara al'ummansa? Shi dai shashasha wa yake son zaman lafiya? Wa ya baya son zaman lafiya?
Kowa yana son zaman lafiya.
Ko yana son zaman lafiya. Kuma ƙarshe, Malam Habibu, muna kira masu zuba da gini, masu kama muta.
Na'am.
Farko dai su sani ba za su iya kafa wani daura ba, su kafa wani kasa.
A ce ga gwamnati sun kafa ta.
Ga sun kafa har shekara 1000 ba za su iya ba, saboda yanzu mutane suke wayewa.
Babu.
Najeriya Allah ya ba mu jama'an da ba za su saurari wannan sakarcin ba.
Gaskiya ne.
Farko kenan, ba za ku iya ba. Ku kuma da zaman lafiya, ku zaman lafiya da nusuwa da iyalanku zai wahala. Kullum shi an kai maku farmaki, duk abin da kuke da shi ba za ku samu nusuwa ba.
La hawla.
Kuma akwai ranar ku da za a gama da ku, da wanda yake da Allah ya sa kuna da jirgin sama, akwai ranar da za a gama da ku kwata-kwata, kuma Allah bai hace ku ba. Yanzu ku yi tuba, ku yi tuba gaggawa, ku zo ku yi sulhu da al'umma, ku zaman lafiya. Amma bayan da za ana zaman lafiya ku yi dawa cewa an sata maku shanu, ai mene, ku ta kashe mutane, kariya ne, iskanci ne, wani ba daidai ba ne. Ku fita ku yi tuba, ku ce kun daina, kar wani ka sai amfani da ku, amma ku saya ba za ku iya kafa wani daura ba. Jama'a da kake gani suna fahimta abubuwa, rana ɗaya ne in sun yi wuf, wala ba abin da zai asawa. Ku yi hankura, ku je ku yi tuba.
Gaskiya ne.
In ba haka ba, ba za ku iya kafa kasa ba. Ku kuma da nusuwa zai wahala. Komai a cikin jeji ce, kuma a cikin fargaba kuke.
Ku shiga cikin jama'a mana. Ba ganin ƙungiya Boko Haram wanda suka gudu suka bari sun zama mutane, suna cikin al'umma yanzu. A nise yanzu wasu akwai wanda za su yi karatu, wani za su koyi sana'a, wani za su shiga ko ba abin da ba su yi ba. Amma kai kullu a cikin jeji kake, kuma a cikin fargaba yake, an ganka kuma shi an kashe ka. Kuma al'umma yanzu suna gano wanda sun kawo rashin lafiya, ya yi rashin zaman lafiya.
Lafiya, ƙwarai.
Kuna ganin za su ƙyale ku ne ku ta kashe mutane? Akwai lokacin mutuwar zuciya ne, amma akwai lokacin da an farga, wallahi ba za ku ci nasara ba.
In aka farga, shi Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa gama lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
KTV3, tafarkin rayuwa.